Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu bibiyar wannan tasha mai albarka, Maradi 24 TV, wadda take yaɗa shirye-shiryenta ta kafafen sada zumunta, Facebook, YouTube, Twitter, WhatsApp da sauransu. Barka ku da warhaka, barka ku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu ko jerin shirye-shiryenmu wanda za mu kawo muku a wannan sallah ta azumi. Na farko dai suna na Shahir Adam Arzika, wanda ni ne ke gabatar da wannan shiri na Goron Sallah. A tare da ni a cikin wannan studio namu mai tarin albarka muna tare da ɗan uwa Malam Siraji Lawali. Muna maka barka da shigowa cikin
Barka dai, barka dai.
wannan studio namu mai tarin albarka na wannan gidan TV Maradi 24.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. Shukran.
To, ɗan uwa, kamar dai da kuka ji, wannan matashiya ce ta wannan shirye-shirye wanda za mu gabatar muku, ko kuma jerin shirye-shiryen da za mu gabatar muku a wannan kafa mai tarin albarka, wadda ita ce Maradi 24 TV, wadda take yaɗa shirye-shiryenta ta hanyoyin sada zumunta, Facebook, YouTube da WhatsApp da sauransu. A tare da ni a cikin studio wannan shiri za mu tattauna ne akan gaishe-gaishe ko kuma goron sallah, wanda mu ji ya 'yan uwa suka gabatar da sallarsu da shagulgulan sallarsu. Sannan kuma za mu iya ba shi baƙonmu shi ma dama ya kira sunayen duk wanda ya ga dama, ya gaida shi da sunan shi da garin shi da kuma ya yake da shi. Yanzu za mu fara. Na farko dai muna ma al'umma duniya gaba ɗaya barka da sallah. Muna musu fatan sun sallah lahiya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan addu'o'i da muka yi da wannan ibada da muka yi a cikin wannan wata mai tarin albarka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin wanda aka iyanta daga wuta zuwa aljanna a cikin wannan wata mai tarin albarka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mu da tausayin shi, Shi ne ke tausaya mu, kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu alkhairan duk da muka samu a cikin wannan wata mai tarin albarka.
Amin ya Allah. Amin ya
Na farko ina ma dukkan malaman Maraɗi barka da sallah, da fatan sun yi sallah lahiya, da fatan kuma sun sha ruwa lahiya, da fatan suna cikin ƙoshin lahiya da su da iyalansu. To kan cika ku da surutu, ba ni kaɗai ba ne a cikin wannan studio, ina ɗauke da bakunta a Sheikh Siraj Lawali. Za mu ji kenan malam ɗan ina ne, zai dai gabatar mu da sunan shi, mu ji wane ne shi, kafin kuma mu bashi dama ya gaida wanda yake so ya gaida.
Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma kowa fatan alkhairi, fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan azumi da muka yi. Da farko dai sunana Muhammad Siraji Lawali Ali. Ina godiya da wannan gayyata ta musamman da aka gaito ni a wannan studio mai tarin albarka. Ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana azumin mu da muka gabatar. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa cikin mizanin hasanat. Kullu amin wa antum bi khair.
Amin.
Godiya ta musamman zuwa ga masu kula da shagulgulan wannan studio mai tarin albarka, Maradi 24, musamman ma ɗan uwa Sheikh Shahir. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya bar zumunci. Da wannan dama nake ƙara amfani da ita wurin isar da saƙon barka da sallah ga dukkanin 'yan uwa da amannan arziki na faɗin duniya gabaki ɗaya musulmai. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mun yi asa'a. Kullu amin wa antum bi khair, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal.
Amin ya rabbal alamin.
Masha Allah.
To muna godiya Malam Siraji da wannan matashiya da muka yi. Za mu shiga cikin shirin namu tsundum, sabida za mu ɗauki wani maudu'i ne kamar muhawara ce za mu yi akan shagulgulan sallah, yanda yara suna da haƙƙi akan uwayensu, su ma uwaye suna da haƙƙi akan yaransu.
Haka.
To shi yasa muke son mu ɗan ja hankalin uwaye bisa kan shagulgulan sallah, ka a bar yara haka su hito, wani ma ya komi yana iya samun su, ana iya samun hatsari, ana iya samun wasu mutanen banza ko su zo su Ko su zo su yaudari yara, ko su zo su yi wani abu na hakan.
suna amfani da wannan dama. Sosai ma, sosai.
Wani irin jan hankali za kai ma uwayen yara, Malam
To, da farko cikin ababuwan da ya kamata mu sani, Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu Kyauta ta 'ya'ya ba ƙaramar kyauta ba ce ba.
Gaskiya
ya kamata mu san da wannan. Domin Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin hikimar shi ya halicci Adam, ta haka aka samu Hawwa, kuma har aka samu zuriyoyin suka yaɗu har mu ne ga mu a wannan lokaci.
Masha Allah.
Kenan duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi da ƙaruwa, Allah ya ba shi kyautar ɗa, to ya gama mai komi, ya ba shi babban arziki na duniya da lahira.
Gaskiya ne.
Ashe lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wannan kyauta, sai ka yi tanadinta. Kuma kiwon ɗan adam ba ƙaramin aiki ba ne ba.
Ba ƙwarai da gaske.
Bayan ana ta zumuɗin a yi aure, an yi aure, Allah ya ba da wannan kyauta ta 'ya'ya, to kenan dole ne mu kula da su. Sheikh Shehab, dole ne mu kula da su.
Gaskiya ne wannan.
Dole ne, haƙƙi ne mu kula da su. Kamar yadda manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ku makiyaya ne, kuma Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye mu akan abin da ya ba mu kiwo.
Gaskiya ne wannan.
A gani shugabanni an fara da su har aka zo manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi zancen 'ya'ya. 'Ya'ya. Allah subhanahu wa ta'ala da ya baka kiwo ne. Kenan wannan kyauta da Allah ya baka, sai ka yi ƙoƙari ka gani ka kula da haƙƙinta.
Gaskiya ne.
Musamman ma yadda ka ce sallah. Wanga lokaci da muke ciki na shagulgullan sallah. Ka gani uwa an shirya, 'ya'ya masha Allah.
Kowa dai ya shirya.
Kowa ya shirya tsaf.
Ana bikin sallah.
Ana cikin bikin sallah sai gani an bar su kuma suna ta watangaririya. Ka gani ka biyo wata santan ma gani kawai wasu yara ne za ka iske biyu uku hakan ga su kaɗai suke tahiya. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. In aka yi rashin sa'a da wanda wasu daga ciki ɓata gari suna amfani da wagga dama wurin ganin sun salwantar da rayukan bayin Allah.
Gaskiya ne.
Idan ka gani wannan duka yana iya zamantowa haɗari. Sannan kuma akwai wanda za ka gani 'ya'yan manya ne, sai a ba su abin hawa tun ma jajibir za ka gani a yi ta guje-guje, yaro bai san ma wani stop ba, wani ma bai san wani feu rouge ba. An tsaida ya tsaya minti saƙon 5, saƙon 30, minti 1. Wannan feu optique ta yi gudu minti 1, amma sai gani yara ba su wani wannan duka abubuwa suna kasancewa sai gani na haɗurra da sauransu. Kuma matsalar da ke aukuwa wani bi har da mu uwaye, ko har da uwaye za a gani ana nan guje-guje.
Wannan Malam Siraji, wannan gaɓar kayan mu kawo ta, saboda mun yi tsalle mun shigo ta, dama muna so mu tattauna akan kamar ba soyayya ba ce ba kake nuna ma yaro cewa kana da wani abun hawanka ka ɗauka ka bashi da a guje, yaron ma wataƙila bai iya ba. Kamar soyayya muna ganin yani kana nuna ma yaro, ba a cewa ba a san yaro. To wannan ba soyayya ba ce ake nuna mishi cewa a bashi abun hawa, wani a bashi mota, wani a bashi moto, bai san ƙa'idodin tuƙi ba ya zo wannan. To gaskiya wannan jan hankali da muke so mu ma uwayen yara, ya kamata a ce an kula a lokacin shagulgulan sallah ko ma wajen sallah ma, ba ma wai sallah ba. Yaro idan ya kasance ana iya koya mashi baba, saboda akwai darura. Akwai darura da za ta sa a koya mashi, saboda in ya iya wata rana ana iya samu a aike shi, amma in ya cika ƙa'idodi. Kenan wannan mu an ja hankalin da muke yi a wajen uwayen yara cewa a kula da cewa ko da an bashi a san cewa ya iya, kuma a ja hankalin shi, a ja kunnen shi, a ce mishi ya tai a hankali ko wani makamancin haka. To bisa kan wannan gaba, Malam Siraji, kafin mu dawo kuma mu baka dama ka gaida, ka kira suna wanda take, mi za ka ƙara jan hankali ga uwayen yara?
Kan jan hankali na da zan ƙare ga iyayen yara shine mu san cewa ba ƙaramin haƙƙi ba ne, kamar yadda na ce ɗazu, wurin ganin an kula da tarbiyyar su 'ya'yan. Kuma nauyi ne ya rataya daga dukkanin al'umma. Nauyi ne ya rataya lalle, yadda ka yi magana cewa larura tana iya sa dole yaro a koya mishi wasu abubuwa. To amma a koya su bisa ƙa'ida.
Gaskiya ne.
A koya su bisa tsari. In an ba shi wannan abin hawa, a nuna mishi ababuwan da ya kamata ya kiyaye. Tunda rayuwar nan, Aha, rayuwar nan guda ɗaya ce.
tuƙi dai.
In ta hita ta ko ta salwanta, ba ƙaramin aiki ba.
Gaskiya ne wannan.
An san mutuwa duka za a yi. Ga ma matsalar da ke da kwai jinya. Jinya wannan minti 1 sai ya ja mutum ya ta jinyar shekaru da dama. Kuma musamman ma ana cikin hidindimun alkhairi na sallah, na nuna farin ciki. Kenan ina ƙara jan hankalin iyayen yara da su sa ido. A ringa tsawatawa. Kar a bar ɗiya kara zube. A ringa tsawatawa wurin ganin sun kula da lahiyarsu, da lahiyar abin hawan da kuma lahiyar al'umma gaba ɗaya. Domin lahiyar mutum, idan ka kula da lahiyar ka, kamar ka kula da lahiyar al'umma gaba ɗaya.
Tabbas, wannan haka yake.
Kowa in ya ɗauki tsarin tafiyar da ababuwan hawan shi cikin yadda ya kamata, za a gani kowa ya kuɓuta daga sharrin abin hawa gaba ɗaya.
Abin hawa.
Ko da Allah ya kaddara abin zai zauwa, zai zo cikin Cikin sauƙi.
sauƙi. Tabbas.
Amma aka zo aka wohintar da al'umma, ku uwaye ba ku tsawatar ba, to waye zai iya tsawatarwa? So da dama za a gani ma wani kaga in yana gudun, kana ƙoƙarin ka gani ya ne za a aikaci mai ka mai magana, ba ka iya yin irin wannan gudun da yake.
Tabbas.
Allah dai subhanahu wataala ya sa wannan shagulgula da muke na sallah a ƙare su lahiya cikin farin ciki da kuma fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa insha Allah.
Muna nan da cikin studio na Maradi Vintikat TV ne wanda ke yaɗa shirye-shiryen shi ta hanya sada zumunta, Facebook, YouTube da kuma WhatsApp da Twitter da sauransu. Yan uwa, kar ku mance muna cikin shirin goron sallah ne. Za mu iya ba duka kowa dama ya kira ya gaida wanda yake so ya gaida, ya kira sunan shi da kuma da inda yake. Kan mu yi tuya mu manci albasa. Ni zan fara, malam, zan gaida mutum biyu zuwa uku sai in baka. Kenan na farko ina ma, kamar yadda na ce, al'ummar Maraɗi gaba ɗaya muna musu barka da sallah, muna fatan sun sha ruwa lahiya, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi shagulgulan sallah lahiya, muna fatan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana ta baɗin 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 baɗaɗa.
Insha Allah.
Sannan kuma ina amfani da wannan dama ina gaida mai ɗaki na Husna Tahir Idris da ‘ya'yana Yusra Muhammadu Shahir Adam da kuma Yami Muhammadu Shahir Adam. Ina musu barka da sallah, ina musu fatan sun yi sallah lahiya. Malam, zan mai da abin magana wajen ka, in baka dama kai ma ka gaida, ka kira suna kuma ka gaida, sai in gani wa za ka yi tuya kamar ci albasa.
Ina ba zai taɓa yiwuwa ba. Sheikh Shahir, masha Allah, jazakallah khairan. Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai da aka bani damar nima in gaishe da 'yan uwa da amannan arziki. Da farko dai ina gaida mamata, mata Hajiya Zulaihat, ina masu fatan an sha ruwa lahiya. Sannan kuma da madam Rahanatu Tasiu Abubakar, da kuma jimillan 'ya'yanmu Ammar da Ahmad da Abdallah da Anas da Hanan. Ina fatan suna cikin ƙoshin lahiya yadda na baro su gida lahiya ana ta shagulgulla.
Masha Allah.
Da sauran 'yan uwa da amanan arziki da kuma malamanmu, iyayenmu, shehananmu na Maraɗi gabaki ɗaya, ina musu fatan alkhairi, an sha ruwa lahiya. Da kuma 'yan uwa da amanan arziki wanda suke nan Maraɗi da kuma wanda suke Yamai da kuma wanda suke Najeriya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa su ma sun yi sallah lahiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana gabaki ɗaya. Kullu amin wa antum bi khair. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Insha Allah.
To masha Allah, Malam Siraji, kusan kai duka kayi game da ne. Da na so mu ɗauki angonni angonni, gari gari haka, amma na ga Malam Siraji shi yayi game da gaba zagaye duniya gaba ɗaya.
ɗaya. A taƙaice kahi a ɗan wasu Gabaki ɗaya.
To fatan mu dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk inda musulmin duniya suke gaba ɗayan su sun yi sallah lafiya.
Amin ya Allah.
To ana nuna muna cewa mun zo ƙarshen wannan shiri namu na goron sallah kenan.
Insha Allah.
Ƴan uwa da abokan arziki, kar ku yi nisa da akwatunan wayoyinku wanda kuke kama wannan shirye-shirye a kansu, cewa wannan za ku ga, za ku ta bibiyar shirye-shiryen mu ta kafafen wannan sada zumunta, kama daga Facebook, YouTube da kuma Twitter da kuma WhatsApp da sauransu. Kenan kar ku yi nisa, za mu dinga kawo muku shirye-shiryen mu bi iznillahi subhanahu wa ta'ala kai tsaye. Ni naku Shahir Adamu Arzika ke cewa sai wani lokaci kuma cikin wani shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, mubarak, masha Allah.